Sau da dama mutum yakan so abu ya faru amma abun ba zai faru ba. Amma gwargwadon niyyar da kake da ita ta gaskiya, sai Allah ya baka lada irin na masu wannan abin. Shi yasa a hadisi ingantacce manzo Allah yake: "Man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa imma ta'ala firashi." Duk wanda yake roƙon Allah da gaske, Allah in zaka karɓi rayuwata ka sa in yi mutuwar shahada, to ba dole ba ne kai mutuwar shahada. Amma shi kuma alfarmar Allah, tunda ya ga zuciyarka da gaske kake, to shi kuma a lahira zai haɗa ka da shahidai ku tashi a aljanna ɗaya, ko da kuma a gidanka ka mutu, akan shimfiɗarka ka mutu. Ina fatan fahimci wannan. Me wannan yake nunawa? Yadda kyawun niyya yake sa a samu falala ko da aikin mutum bai kai ba. San ka samu darajar shahada, ko da ba kai shahada ba, Allah yakan yi maka alfarma ya sa ka a matsayin shahidai. Wannan yake nuna maka Allah yana mu'amala da bayi ne da me? Da zuciya. Duk abin da za ka yi wa Allah ka yi da gaske, yana kallon zuciyarka. Da zarar ka raba kafa, shi ya gani, ya san ƙarya kake yi. To in kana so ka mori Allah, duk abin da za ka yi ƙoƙari ka yi ikhlasi, ko mun kankanta abin, shi kuma zai ɗaga shi. Malamai sukan kwatanta darajar da ikhlasi yake sa aiki da gajiya da haɓaka albarkar aiki da ikhlasi ke yi, sukan kwatanta shi da gishiri ga abinci. Duk yawan abinci in babu gishiri, duk daɗinsa zaka ci shi mai lami. Amma kuma fa gishiri ba a sa shi ya kai yawan abinci. Ka ce shinkafa kwano ɗaya, gishiri kwano ɗaya, ba zai ciwu da haka ba. Albarkar gishiri ta sa ya fi ƙarfin a daidaita shi da abinci. Shi gishiri zaka ga ɗan kaɗan ake sawa, amma sai ya yi me? Sai ya isa. To haka ikhlasi yake. Ikhlasi ko yaya yake yana sa albarka aiki. Sai kai aiki kaɗan, amma da ikhlasi sai Allah ya baka lada mai yawa. To mu fahimci wannan sosai.